To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. 'Yan uwa da abokan arziki 'yan matan da aka sace a Dapchi na ci gaba da nuna bakin cikin su. Muna nan ta da rahoto daga garin na Dapchi. A Tanzania, ɗimbin beraye ne suka mamaye gonaki, wanda hakan ya janyo ƙarancin cimaka. To kowane irin tallafi gwamnati ke yi wa manoma? A makon gobe ake shirin bikin ranar mata ta duniya. Muna nan tafe da rahoto na musamman daga Turkiya, inda daga cikin mata uku ɗaya ce kawai ma'aikaciya. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi Allah wade da sace 'yan mata fiye da 100 da ake zata 'yan Boko Haram sun yi a garin Dapchi na jihar Yoban, Najeriya. Ya kuma yi kira a sako su. A halin da ake ciki kuma, 'yan uwa da abokan arziki 'yan matan suna ci gaba da bayyana ɓacin ransu kwana 10 da aukuwar lamarin. To wakilin Isa Khalid ya ziyarci garin na Dapchi.
To nan dai shine ɓangaren kwanan ɗalibai na wannan makaranta ta sakandare 'yan mata da ke garin Dapchi. Kuma ɗakuna ne ga sunan daban-daban. Bari mu shiga ma ɗaya daga cikin ɗakunan mu ga abin da ke ciki da kuma abin da su ɗaliban suka bari. To nan dai ɗaya daga cikin ɗakunan kwanan ɗaliban ne, kuma kamar da kuke gani waɗannan duk gadaje ne. Sannan ga ma wani abin nan, wato wannan busasshen wato tuwo ne na garin kwaki, ko a ce teba, malmala ce wannan. Ga alama kuma ɗaliban da suka fice daga cikin wannan ɗakin sun fice ne ba da shiri ba, kamar yadda za ku gani gashi nan ƙarara. To bari yanzu kuma mu fita zuwa wurare da ɗaliban suka tsere cikin sauran harabar wannan makaranta. An dai shaida min cewa lokacin da maharan suka zo, wasu suna wancan ɓangaren da motocinsu suna harbe-harben bindiga, yayin da wasu kuma suke wancan ɓangare wato ta bakin babbar ƙofar shigowa cikin wannan makaranta. Bari kuma mu je mu ga yadda al'amarin yake a nan. To lokacin da kuma ɗalibai suka bar ɗakin kwanansu can, wannan hanyar suka bi, inda da damansu a guje suka tsere domin tsallaka katanga. Lokacin da ɗaliban suka gudo suke ƙoƙarin tserewa da sun nufo wannan ƙofar, amma sai suka tarar a kulle take, kuma gashi cikin dare cikin duhu. Don haka suka ƙara firgicewa kamar yadda wasu suka shaida mun, sai suka biyo ta nan inda suka zo suka tsallaka wannan katanga. Da damansu ta nan suka bi suka tsallaka katangar. To amma ba su sani ba cewa ashe 'yan Boko Haram suna wajen wannan katanga da motocinsu suna jira. Wasunsu daga nan da nan suka soma harbe-harben bindiga. Suna kama ɗaliban suna sa su cikin mota, wasunsu kuma suna kiran ɗaliban cewa su zo bisa raɗin kansu domin su cece su. Kuma ɗaliban suka yi zaton cewa sojoji ne, ba su san cewa 'yan Boko Haram ba ne.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. A Tanzania ana fama da berayen da ke cinye amfanin gona, wanda hakan ya janyo ƙarancin abinci. Annobar berayen ta shahi wasu yankunan ƙasar, a wasu wuraren ta taɓa kashi 2 bisa 3 na ƙauyuka. Manoma suna ta ƙoƙarin hana berayen yi musu barna, to amma sun kasa. Ga rahoton Haruna Shehu Maraba Jos.
Waɗannan manoma a arewacin Tanzania ba su shiga sabuwar shekara da kafar dama ba. Babbar fata da suke da ita ta samun yabanya mai kyau ta koma takaici a wajensu bayan annoba ta ɓeraye ta faɗa ma amfanin gonakinsu. Ƙauyuka fiye da 66 daga cikin 91 ne a wannan yanki lamarin ya shafa, abin da ya haifar da fargabar samun ƙarancin abinci. A ƙarshen shekarar da ta gabata ne ɓerayen suka fara dannawa cikin gonaki. Ana gani ɓerayen sun zo ne daga makwabtan dazuzzuka waɗanda ba a gyaran su akai-akai. Ƙoƙarin manoman na kawar da ɓerayen dai ya ci tura saboda rashin maganin ƙwari da guba masu sauƙin kuɗi.
Tulifanya kila aina.
Mun yi duk abin da za mu iya, amma abin ya ci tira. Mun yi amfani da dabaru da dama. Ni da kaina na kashe ɓeraye sama da 3,000 a gonata. Maganin ƙwari yana da tsada, ba na iya sayi.
Matsala ce dai babba, kuma mutane na gwada duk wata dabara da suka san za ta yi aiki. Wannan ne lokacin da manoma ke sharar gona domin shirya ma damuna da ke tafe. Amma da dama a nan suna jan ƙafa.
Suna fargabar za su iya sake asarar amfanin gonakin nasu. An nuna ɓacin rai ne kuma kan yadda ma'aikatar aikin gona ta ƙasar ta ɗauki lokaci mai tsawo ba tare da ɗaukan mataki ba. Sai dai wani daraktan gunduma ya ce ɗauki na nan tafe.
So we have ordered almost 100 liters.
Mun bayar da umarni a kawo lita 100 ta guba, saboda haka muna jiran ma'aikatar ta kawo mana. Sai mu raba manoma a yankunan da suka fi fama da matsalar.
Sai dai ganin yadda matsalar ke yaɗuwa zuwa sauran sassan ƙasar, manoma na fatan matakin da za a ɗauka zai yi tasiri kuma cikin sauri.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugaba Putin ya ce Rasha ta kirkiro sabbin makaman nukiliya, ciki har da wanda zai iya kaiwa ko ina a duniya. A jawabin da yawa al'ummar ƙasar kamun zaɓen shugaban da za a yi, Mr. Putin ya ce dole Rasha ta mai da martani ga tara makaman da Amurka ke yi kamun makaman nukiliyar da ta mallaka su zama ba su da amfani. An sayar da wani zane na wata gimbiya Bayarabiya akan dala miliyan 1.5 da ɗuriya. Wani mai zane ɗan ƙabilar Igbo, Ben Enwonwu, shine ya zana gimbiya Adetutu Ademiluyi, wadda aka yi sani da Tutu, a 1974. A kwanan nan aka gano zane a wani gida a nan London bayan ya ɓata kusan shekaru 40 kenan. To yayin da a makon gobe ake shirin gudanar da bikin ranar mata ta duniya, ana ci gaba da muhawara kan yadda za a yi iya samun ƙarin mata ma'aikata. A Turkiyya kashi 34 cikin 100 ne kawai na matan ke aiki. Adadin shine mafi kankanci nesa ba kusa ba daga cikin ƙasashe 35 na ƙungiyar cigaban tattalin arziki OECD. Ga rahoton Alhaji Juru Kulbali.
Turkiya dai na alfahari da al'adunta, ciki har da ta cin abinci tare da abokan arziki. Sai dai akwai wata al'adar da wasu ke ganin tana hana ƙasar ta ci gaba. Wato al'adar mata su kasance ba sa aiki, sai dai kawai su kula da gida. Kashi 34 ne kacal cikin 100 na mata ke aiki a Turkiya.
Uzak bir şehirdeydi okul.
Na samu gurbin ƙaro ilimi a jami'a, amma mahaifina ya hana, saboda haka ban yi aiki ba. Ina nadamar rashin ci gaba da karatuna.
Masu sukan lamirin shugaba Erdogan sun ce shine ke ƙara dagula al'amura.
Anneliği reddeden.
A wannan jawabin nasa ya bayyana matan da ba su haihu ba da cewa ba su cika ba. Ainur Humosoy ta kafa gidan biredi da shan shayi da na cin abinci na kanta, kuma ta kasance wani misali na yadda ake damawa da mata a ƙasar. Ta samu jari ne daga Bankin Raya Ƙasashen Turai a ƙarƙashin shirinsa na taimakawa mata 'yan kasuwa.
Bayanların çalışmasını çok yadırgıyorlardı.
Na sha wahala sosai lokacin da na fara kasuwanci shekaru 20 da suka wuce. A lokacin jama'a na yi wa matan da ke aiki kallon raini. Har ma iyayena kusan suna jin kunyar abin da nake yi. Amma yanzu na zama abar koyi ga sauran mata.
Wasu dai a Turkiyya na cewar al'adar da ke sa mata su zauna a gida ta sa an samu karuwar yawan matan da ake cin zarafinsu a cikin gidajensu. Kimanin kashi 40 cikin 100 na matan Turkiyya da mazajensu na cin zarafinsu. Saboda haka lokaci zuwa lokaci mata na fitowa kan titunan ƙasar domin nuna buƙatar a ɗauki ƙarin matakai na kare hakkinsu.
To a fagen wasanni, Manchester City tana karawa yanzu haka da Arsenal a gasar cin kofin Premier League. Man City dai ta lashe Arsenal ɗin ran Lahadi da ci 3-0 a karawa ƙarshe ta cin kofin Carabao. Ana karawa ta yau a cikin tsananin sanyi. A halin da ake ciki, Man City ta ci ƙwallo, Arsenal kuma tana nema. Dan wasan gaban Villarreal Cedric Bakambu ya koma kulob ɗin China na Beijing Guoan. Kulob ɗin ya sayi Bakambu ɗan ƙasar Congo kan dala miliyan 90. A yanzu shine ɗan ƙwallon Afirka mahi tsada a tarihi. Bakambun ya sa hannu kan kwantaragin shekara 4. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet, wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara akan dukan labaran da ma wasu rahotannin a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan BBC London.